Kaman da Hisba take yi a jihar Kano na tayar da ƙura. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Cikin mako 2 da suka gabata, hukumar Hisba ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin kwamandanta Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ta ƙaddamar da wani aiki da suka kira da shirin tsaftace jihar Kano daga harkokin batsala da ke neman zama ruwan dare a jihar ta Kano. Yanzu haka kaman da hukumar ta ƙaddamar ya haɗa da otal-otal, wuraren cin abinci, wasu daga cikin gidajen ɗalibai mata da masu zaman kansu da kuma sauran wuraren shaƙatawa. Da yake yi wa manema labarai ƙarin bayani, wato Sheikh Daurawa ya bayyana cewa aikin da ake yi na cikin ƙudurin da aka kafa hukumar domin sa. Ya kuma ce aikin Hizba shine yin umarni da aikin alkhairi da kuma hani da mummunan aiki. Da haka, kamar yadda aka sani, Musulunci ya haramta ire-iren waɗannan abubuwa da wasu, wato rukunin matasa maza da mata ke aikatawa, waɗanda Allah ke fushi da su. Lamarin na neman zama wata annoba da ke neman addabar al'ummar. Saboda haka yanzu wannan hukuma ta sake sabunta shirinta na tsaftace Kano daga ire-iren waɗannan ayyuka na batsala, kamar yadda muke samun rahotanni daban-daban na yadda matasa ke neman mayar da Kano wani sansanin haɗuwa domin gudanar da harkokin batsala, wanda ko kaɗan wannan hukuma ba za ta taɓa sanya idanu tana kallo ana aikata abubuwan da Allah ya hana ba, in ji kwamandan. Har ila yau, hukumar Hizbar ta gayyaci masu amfani da dandalin shafin sada zumunta na TikTok zuwa hukumar ofishinta da ke kan titin Sharaɗa a Kano, inda kwamandan nata ya buƙaci kowa ya yi ƙoƙarin gyara halayensa tare da kyautata tarbiyya domin zama mutane na gari. Sannan ya nusoshe su wato da cewa a nan gaba su ne iyaye masu faɗa a ji, don haka akwai buƙatar su daina yin abubuwan da ba su dace ba, domin yin hakan yana zubar da kima da kuma jawo fushin Allah. A ƙarshe sai ya rabawa kowannensu naira 2,000 domin sa ɗan taɓa su saka data, wato kuɗin da za su shiga intanet da shi kenan. Da dai mun jiyo daga bisani wasu daga cikin 'yan TikTok ɗin suna maganar cewar kuɗin da aka ba wasu, wasu ba su zo hannunsu ba. Ya kuma ƙara da cewa kamata ya yi kwamishinan shari'a kuma babban lauyan gwamnatin jihar Kano ya ji hankalin hukumar Hizbar domin sanin matsayinsu a dokar da ta ƙirƙiri hukumar. Har wa yau muna bayar da shawara a riƙa yin aiki da lura tare da bin doka da oda, ba wuce gona da iri ba, wanda hakan ya saɓa wa dokokin Musulunci da ake kirarin ana aiki da su, in ji Jamilu kenan, ɗaya daga cikin waɗanda suke ƙalubalantar wannan shiri da ita Hizban ɗin take gudanarwa. Bugu da ƙari, wasu daga cikin malaman Kano sun jinjina wa ƙoƙarin hukumar ta Hizba bisa wannan gagarumin aiki da ta ɗauko. A cewar tasu, haka ya kamata hukumar ta yi, domin kuwa a kullum lamarin ƙara taɓarɓarewa yake. To a biyo ma cikin shiri na gaba domin samun wani sabon labarin da dumiduminsa daga tashar mota ARA Digital.